A cikin ƙasa, ba wata ƙasa ba, wani ya ɗauki makami ya yaƙe ka, kuma ga fasahar zamani yanzu, ko mu ɗin nan wanda ba mu da irin kayayyakin gwamnati, muna da zaga a cikin wayoyi akwai apps wanda zaka iya ganin inda mutum yake, hatta akwai GPS tracker ɗin nan. Amma gwamnati sai mu ga ta kamar ta gaza abin da ya kamata ya yi, tana ƙoƙari na ganin cewa ta je ta kai hari ko kuma ta je ta da mutane da suke domin abin da ya kamata a yi. Idan aka ce damana ta taho, kamar yadda muka sani, su masu kai hare-haren nan suna kama mutane, suna garkuwa da su don a ba su kuɗin fansa. Suka yi amfani da wannan dama, musamman lokacin akwai shukoki sun fara tsawo, yanda suke ganin za su iya ɓuya ko su gudu. Ko a can baya bincike da kuma abin da ke faruwa ya tabbatar da haka. To kuma sai ga shi shi ma bana ɗin, kamar da ka nuna mana haka, kuma an fara samun irin wannan ƙalubale. Ɗaya ɓangaren ma shi ma ga kuma an kaɗa gangar siyasa, saboda 'yan siyasa 'yan Najeriya suka amfani da wasu buƙatunsu da wasu gurorinsu. Idan wanda ke gani cewa shi zai rasa ko kuma ba a yi da shi, to zai bi da hanyar da ya kamata ya bi, ya haɗa kai da wanda ma ba son ƙasa domin a aiwatar da wani abu irin waɗannan. To harkar tsaron nan, Malam Garba, kamar akwai abubuwa da yawa suka dabaibaye ta. Na farko, baya ga wannan dalilai, abu na biyu, abu na gaba shine yadda su kansu 'yan ta'adda suka raina jami'ai ko kuma gwamnati gaba ɗaya. 'Yan ta'addan nan sun raina gwamnati, saboda haka suna da lokacin targets da suke kai hare-haren su kamar yadda muka bayyana, kuma sukan fito fili su yi kirari, su yi kuri, su yi barazana su cewa ga in sun isa, in an isa a je a musu abin da ya kamata a yi. Muna gani abin takaici shine za ga suna live, wata ga ana abu wanda yake kai tsaye da TikTok da sauransu, suna ƙalubalantar gwamnati su zo su yi musu abin da za su yi musu. Hatta ma shi wannan wanda ake zargi ya kama shi wannan sojin ya kashe shi Janar Rabe, har cewa shi a kawo mai ko bataliyan soja. Kaga wannan abin takaici ne. Kaga akwai raini tsakanin su masu ta'addanci da kuma sai da gwamnati. Wannan shine wani dalili. Sai kuma ɓangaren gwamnati, ita kuma gwamnati ta ga kamar ta gaza, kamar ta gaza, ta gwada kamar ta gaza wurin yaƙi da rashin tsaron nan. Gwamnati uwa ba da mama ce, kuma gwamnati ita Allah ya ɗora ma alhaki na kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu da rayukansu. Kuma ba mu ce ba ta ƙoƙari. Mun ga akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai jami'an farin kaya suna ba da gudunmawarsu, amma dai idan gwamnati gwamnati ce a cikin ƙasa, ba wata ƙasa ba, wani ya ɗauki makami ya yaƙe ka, kuma ga fasahar zamani yanzu, ko mu ɗin nan wanda ba mu da irin kayayyakin gwamnati, muna da zaga a cikin wayoyi akwai apps wanda zaka iya ganin inda mutum yake, hatta akwai GPS tracker ɗin nan. Amma gwamnati sai mu ga ta kamar ta gaza abin da ya kamata ya yi, tana ƙoƙari na ganin cewa ta je ta kai hari ko kuma ta je ta da mutane da suke domin abin da ya kamata a yi. Wannan shi ma da cikin dalilai wa Malam Garba. Sai abu na gaba shine yadda ake samun wata ƙaruwa ta shiga harkar ƙaramin shiga harkar. An kalli harkar nan ba kamar da ka faɗa ba raguwa take yi ba. Da iyaka ta kamar daga arewa maso yamma ta tsaya musamman ta kama mutane, amma an kalli ta kare ƙasar nan, ta ce a kudu maso yamma, ta ce kudu maso kudu, duk ko ina ana wannan harkar. Me ya kawo wannan? Sai an ga cewa abu ne a yanda ake babu hukunci. Kowa ya ga dama zai ɗauki makami, zai je kama wanda ke so ya kama, ya tare hanya, ya je ya kira waya, ya ce a bashi miliyoyi, a ɗauka a bashi. Ba a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ba. Inda gwamnati ta ɗauka ƙwararan mataki musamman na hukunci, idan an kama mai laifin nan, da wanda tunda ai wata ƙwarya ce ake tsakanin su, wani syndicate ne, akwai informer, shi ne babban mai laifi, ba da bayanin inda mutane suke, domin wannan barayi na sa cikin daji, amma cikin mutane ko kuma kan hanya a kama mutane cikin gari, kaga kenan akwai ba da bayani, akwai informer, ana kama su muna gani, wani hukunci ake musu. Akwai masu kai musu abinci, cikin daji suke, cikin daji ba abinci, sai an kama su, wani hukunci ake musu. Akwai masu kai musu burushi, alburushi, cikin daji suke, ana muna ga ana kama su buhu buhu, an sake su, da haka ba wani hukunci, babu wani hukunci a masu. Akwai masu kai musu ƙwayoyi, akwai masu kai musu fetur, duk wannan abin nan. To da ɗaya hukunci, inda ana hukunta wanda suka ɗauka, wanda aka kama don laifi, zai zama darasi, izina ga mai so yayi da wanda ke yi bari. Amma mu ce ba hukunci, amma hukunci bai kai wani zama za shi da tsorata su ga cewa wannan yayi laifi kuma ɗauki mataki kan shi. Baya ga wannan, baya ga shi hukunci kuma, sai ita kanta gwamnati da ta kasa ɗauka wasu ƙwararan matakai wanda za ta daƙile irin shigowa da abu wanda buƙatun ko kuma isar da buƙatun masu irin kai harin nan a cikin daji. Misali, yanzu batun su informer, in za a ce a blocking za a kai informer kuma a sa tracker, in wanda ya kira waya a gane ko wane ne, ko kuma ya za a hana a kai musu abinci don yunwa ta hiddo su, ko ya za a hana a kai musu fetur.
Don su kasa za su hawa duk wannan. Ya zai a samu haɗaka tsakanin ƙasa da ƙasa ta yafi Najeriya da Nijar, Najeriya da Benin, Najeriya da Chadi da sauransu, a ce irin iyakokin ƙasar mu an zo an tsare su, an hana, an rage ko an hana shigowa da irin wannan makamai da ake shigowa, saboda makaman nan ba na ake kera su, shigo ake da su. To kaga wannan matakan da aka ɗauka a tabbatar cewa, Malam Garba, da abin da yayi sauƙi. Daga baya an samu wata dama aka sasanci, amma ko aka sasancin nan, shi sasancin gaskiya dama mutane suna da ƙorafi, suna da wani tunani cewa kila ba zai aiki ba, saboda sasancin nan an yi shi ne, amma wanda aka sasancin da su sun ɗauki makaman su kuma cikin daji. Amma alhamdulillah, ba mu cewa sasanci bai yi, mun ga ya faɗa ma ido. In ka je ƙaramar hukumar Jibiya, in ka je Batsari, in ka je Safana da Ɗan Musa, an samu sauƙi, amma daga baya wasu na ɓallewa. To in sasanci na ma ko yaƙi har matakai biyu ne: akwai kinetic approach wanda a je a yaƙi, akwai non kinetic, a zauna kan tebur a shawari. Saboda haka ita gwamnati ita ke da wuƙa da nama, da al'umma su bata goyon baya. Dole ki da tsaki a ga ya za a yi a taro a tankari matsalar tsaron nan, domin tsakanin da Allah in ba tsaro ba zaman lafiya, ba za a samu ilimi mai kyau ba, ba za a samu kiwon lafiya mai kyau ba, ba a samu duk abin da ake buƙata ba za a samu ba.